الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، فمن كانت هجرته للدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر عليه. متفق عليه. يا أيها المسلمين na wannan anguwa mai albarka, anguwar Giginyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ne wajen guda huɗu da ikon saboda hidindimun gayyata malami na uku a wannan walima mai albarka, Malam Shek Yakub, su ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma tare da hadisan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ba mu sa'a, abinda ba za mu iya ba Allah ka iya mana, abin kuma duk da ya fi ƙarfin mu Allah ka fi ƙarfin sa. Allah ka bai wa ƙasar mu zaman lafiya, Allah ka bai wa shugabannin mu lafiya, Allah ka inganta su, Allah ka kinsa musu basira, Allah ka kinsa mu tausayin mu, albarkacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To aka maka Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة فاتحة الكتاب مكية وها 7 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سورة البقرة مدنية وها 285 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
صدق الله العظيم. الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم نحن بين يديك ولا تعذبنا بنارك يا رب العالمين. يا غياث المستغيثين ويا صريك المستصرخين ويا مفرج كرب المكروبين، قد ترى مكاننا وتعلم حالنا فلا يكفى عليك شيء من أمورنا يا رب العالمين. اللهم أجرنا من النار ومن عذاب النار ومن عمل يقربنا من النار. تبارك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعزنا بالطاعة ولا تذلنا بالمعصية. اللهم لا تردنا كائبين اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله. To, ɗan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Bayan gaisuwa irin ta addinin musulunci, to yan uwa sai mu gode wa Allah mun tara wannan waje domin taya wani bawan Allah ɗan uwanmu farin ciki a bisa alkhairin da ya samu. Sai mu gode wa Allah saboda muna koyi da sunna ta ma'aiki alaihi salatu wa salam, kamar yadda ya umarce mu da walima, ta ita ta tara ma a wannan waje. Kuma gashi an gabatar abu da yawa wanda yake ko haka muka tashi alhamdulillah. To don gashi mu mun samu makara ba mu zo nan da wuri ba, dare ya an fara tafiya. To sai mu dan samu natsuwa, za mu dan wato ainihin wani abu a cikin Alkur'ani kamar zuwa minti 30. Da an ce faqra'u ma tayassara ko a cikin wannan kira'o'i sai a samu wacce za a binna. To kamar yadda malam ya buƙata cewa za mu dan fassara wasu ayoyi ne game da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, to malam sai ya dan tabo mana wani guri wanda zai zama izina a gare mu, shi Alkur'ani dai babu gefe. Akar maka Allahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Mun nemi tsari wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga sharrin shaitan jefaffe daga rahamar Allah. Ba shaitan ba rahamar Allah, da shi da dukkan jama'arsa sai waɗanda suka tuba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mai wannan suna bismillahi ar-rahman ar-rahim shine Allah. Mun fara wannan karatu da suna Allah mai kyauta. Duk duniya ga cikin rahamaniya ta Allah, sai mu gode mar wanda ya bai kowa da kowa. Ar-rahim jin kansa ne kafatan a keɓe, babu rabon kafiri. Wannan alkhairi ne da Allah ya shirya mu'mine na shiga aljanna, Allah ya samu cikin su.
وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وخبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. سورة الرحمن عز وجل مكية وها 77 آية.
Alhamdulillah, kai sai mu gode Allah. To gashi malam ya zaba mana wata sura cikin surorin Alquran, amma sura akwai ban mamaki tun daga ambata sunanta, domin an kira ta Suratul Rahman. Wane ne Ar-Rahman? Allahu. Haka sura take zuwa, wata sai ka ji an ce Suratul Tauba, wata Suratul Nur, wata sai ce Suratul Mu'minina. Sai mu gode wa Ubangiji. To wannan sunanta Suratul Rahman, kuma ayoyinta 77 ko 78 a wata kira'a. Kuma gashi ita ce sura ta jerin sura 55 a cikin surorin Alkur'ani in ka ɗauko daga sama zuwa nan. Kuma gashi an ambace ta makiya, in ka ji an ce makiya, wacce manzon Allah kafin ya hijira ibar maka ta sauko. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
الرحمن علم القرآن.
To farko ta ce Ar-Rahman, wannan suna ne na Allah, wato ismun min asma'illahi ta'ala. Wannan ta kalma ta Ar-Rahman tana da yawa Qur'ani, kusan an lissafa za ta kai 61 banda ta bismillah. Sai dai wasali kuma ya bambanta. Akwai Ar-Rahmana su uku ne a Qur'ani, akwai Ar-Rahmani su 26, akwai Ar-Rahmanu su 22, 36 wancan, wannan kuma 22. To farko ta ce Ar-Rahman, wato ismun min asma'illahi ta'ala, sunaye ne daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka sai ta ce Ar-Rahman, wato sarki mai rahama. Wannan kalma ta Ar-Rahman suna ne na Allah wanda kafirai suka guje shi saboda kin manzon Allah. Manzon Allah ya bayyana ambatan Allah da Allahu, sai kuma wata ya zo yana Ar-Rahman.
Qalu wa man Rahman, suka ce to wane ne kuma ar-rahmanu? Wa in kamar yadda Qur'ani faɗa ko, wa iza qila lahum usjudu lirrahmani qalu wa man Rahman, suratul Furqan kenan ko. In an ce su sujjada ga ar-rahman sai ce su wane ne kuma ar-rahmanu? Ai la na'rifu ar-rahmana, mu ba san ar-rahman ba. Wa kanu yunkiruna an yasmi Allah bi ismihi ar-rahman, sukan kin a ambaci Allah da suna ar-rahman, kama an karu zalika yawmul hudaybiyya, kamar yadda suka ki wannan lokacin da aka yi sulhu hudaybiyya. Shine qalan nabiyyu, lokacin da manzo Allah lil katib ya faɗa mai rubutu, ukutub Bismillahir rahmanir rahim, ka rubuta Bismillahir rahmanir rahim. Faqalu, suka ce la na'rifu Rahman wala rahim, ai ba mu san Rahman ba, ba mu san rahim ba, dan haka ba za a rubuta wannan sunan ba. Walakin ukutub kama kunta takatub, sai dai a rubuta kamar yadda da can ake rubutawa bi ismika Allahumma, sai dai a rubuta musu wannan. Wali haza anzalallahu ta'ala qul ud'u Allah aw ud'u Rahman, da wannan ne Allah ya saukar wato qul ud'u Allah aw ud'u Rahman, ko ku ce ya Allahu ko ku ce ya Rahman. Saboda haka Allah ta'ala ya ce to ga suratul Rahman, sai mu tsaya mu ji aikin Rahman ga waɗanda suka ce ba za su sujada ga Ar-Rahman ba. Saboda haka Allah sai ya ce Ar-Rahman, sarki mai rahama, allama al-Qur'an, ma'ana allama man yasha'u al-Qur'an, shine wanda isanar wanda iso al-Qur'ani shine Muhammadu Rasulullah. Ya ɗau Qur'ani ya zaɓo littafin da babu kamarsa, iza ba annabi wadda a halitta babu kamarsa, sai bai wa manzon Allah al-Qur'ani. Ahmadu ko ka Ahmadu la sha ko wala huwa yasha in ji Alfazazi, ba ai kamarsa ba ko ba za a sake kamarsa ba har duniya ta tashi. Sai kuma ga Qur'anin nan yanzu an gadaro malamai. Allah na ce summa awrasna alkitaba allazina safaina min ibadina faminhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah. Saboda haka Allah yake sanar da Alqur'ani ga mutum.
خلق الإنسان علمه البيان.
Kalakal insan, Allah shine ya halicci mutum, allamahul bayan, sai ya sanar da shi furici. Da aka baka Alqur'ani ba barka kamar dabba ba, sai aka baka baki, kana da dama kai karatu da shi, zaka karanta Alqur'ana, ka san gaskiya, ka san ƙarya, da kuma ka san alkhairi, ka san sharri. Ga wuta ga aljanna, duk Qur'ani ya baka labari da zamanka na duniya, duk Qur'ani sai ya ba mu wannan. Allah sai ya ce alamahul bayan, ya sanar dan adam abubuwan da zai amfane shi ta wannan. Duk irin abin da ga mutum yayi, kaka ɗauka wai shi yi wannan, a'a, daga Allah ne. Kamar yanzu misali da nan ta yi ko ga ma gona kusa da mu, kaga nan yanzu in ka leka dawan nan ga ta nan kai ta gama kai, amma an girbe ta mene ke faruwa? Kaga sai an je an yi casa, sai an je an yi sirfe ko bayan an raba ta da kekayin, sai an fidda dusa, sai an wanke, an je dutse an nika, sannan a zo kuma nan ma a yi tankaɗe a fidda tsaki, sannan a mulmula tuwo, sannan a ce ina miya da daɗi ko ba daɗi, sannan ɗan adam ya ci. Kaga dabba haka take ci da wannan tsabar da komai da an karyo hakkaranci take. To wannan kaka ɗauka kai ka koya kanka, wannan abu ne daga Allah. Amma hikimar Allah, kai da aka mulmula ma tuwon yake kanshi sanda za a ci, kashin ka wari iki, kuma dabbar kashin ta baya wari. Ta Allah ya ce alama hulu bayan, Allah ya sanar dan adam wato furci.
الشمس والقمر بحسبان.
Ce ashamsu rana, wal kamar da wata, bi husban, ya hore su dan lissafi. Rana da wata Allah ya ce ya hore mana su dan lissafi. In duba suratul Isra'i, Allah yana cewa waja'alna al-laila wan nahara ayatayn fa mahawna ayatal layl waja'alna ayatan nahari mubsiratan litabtagu fadlan min rabbikum, sai ya ce wali ta'lamu adada sinina wal hisab kullu shay'in fasalnahu tafsila. Allah sai ya ce ya ba mu waɗannan dan lissafi. Kaga yau Laraba ko? To kaga da rana da wata ne muke sanin rana ita yau, yau Juma'a, bara aka mun suna, bara wani iri su, yau shekarar ka kaza, yau kaza da mulkin wane, yau kaza da faruwa kaza. To da rana da wata muka san wannan. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yake nuna mana akan faruwar rana da wata. Saboda haka rana da wata ayoyi ne cikin ayoyin Allah. Saboda haka yake cewa lahamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wal laylu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Idan aka ce ga wata yau yana rashin lafiya, to kar ka ce rana ta kama wata. Aya ce cikin ayar Allah. Sai mu duba shari'a, me aka ce mu yi? Sallah.
Sai a zo a yi sallah. Ran da aka ce yau ga wata ita ma rana ta kisife, mun kasa fita ne ba abincin rana ba lafiya, to salloli ya kamata mu je mu yi kamar yadda hadisi manzo Allah ya nuna. Waɗannan an hore mana su, ya jiri ya bi husbanihuma, suna gudana a cikin lissafi zuwa ajalin musamma da lokutan su, suna bautar Allah.
والنجم والشجر يسجدان.
Wan najmu, Allah ya ce da tauraro, duk wani tauraro da ka sani, wai shajaru da bishiyoyi na nan duniya, tsiro ga sanan iri-iri, bishiya wacce take da ainihin wato ta tashi sama, Allah yake duk suna sujada ga Allah. Wata fassara kuma aka ce a wannan jam abubuwa wanda suke yaɗo, kamar dima, kamar kabewa, kamar gurji, kamar kankana, kamar garahunu, duk waɗannan dai masu yaɗo wanda muka sani irin su harikiya. Yanzu da ke damuna ce ma an ka fito wata gonar ma ba za a ga ƙasar ba, duk sun rufe ta. Irin su wake, Allah ya ce duk waɗannan ya sujida da su da bishiyoyi suna sujada ga ubangijinsu. Saboda haka kamar ba a maka gori ne kai mutum, ga ka ka samu wake ka dafa kana ci kana jin daɗi, to waken yayi ibada kai ba kai ibadar ba. Ka ga kanan ka zauna ƙarƙashin bishiya ko wata rumfarka kana shan inuwa, inuwar tana ibada kai ba kai ba. Wannan abun gori ne ga mutum. Allah ya ce to waɗannan da ka sani duk masu sujjada ne ga ubangijinsu. In ka kula da safe inuwa na yamma, da la'asar inuwa na gabar. Sai Allah ya ce a wata aya, awalam yarau wila ma khalaqallahu min shay'in yatafayyu zilaluhu anil yamini wa shama'ili, yake sujjadan lillah wa hum dakirun. Gaida ubangijinsu suke yi. Saboda haka musamman sujjadan nan da Allah ke kira dan adam a kanta, wadda hadisin manzo Allah yake bawa ba zai gushe iyaye ta sajada face kullum ana ƙara ma ɗaukaka da daraja wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Yasa a wata sura ya ce wasajidu wa qatrib. In ka duba wata sura Allah na cewa alam tara, suratul Hajj kenan, alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawat. Bu mu gani ba ne Allah duk abin da ke sujjada, abin da ke sama iya sujjada ga Allah, wa man fil arab, da abin da ke ƙasa. Allah ya ce wa shamsu wal qamar, da rana da wata duk suna sujjada ga Allah, wan nujumu da taurari, wal jibalu da duwar watsu. Sai ya ce wa shajar wa dawab, da bishiyoyi waɗanda su kuma ga sunan irin su darbejiyan nan, da kuma dabbobi, duk dabbar duniya tana ibada ga Allah. Manzon Allah ce a dabbar duniya guda biyar ce fasika, in ji manzon Allah. Sai ya ce amma wa kasirun minan nas, da ya ce duk waɗannan suna sujada, da izo kan mu mutane, sai ya ce wa kasirun minan nas wa kasirun hakka alaihi al'azab wa man yuhinillahu fama lahu min mukram. Saboda haka Allah ya ce dewa daga cikin mutane, saboda dan adam akwai kangara. Saboda haka mu ma ga manan muna musulmin akwai sakaci ga sallah gun wasu da sauran ayyuka na ibada. Wani karatun Qur'anin nan baya sai dai in ya zo sallah. Allah ya ce to duk waɗannan masu ainihin yaɗo da bishiyoyin nan duk suna sujada ga Ubangiji ku, kuma wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum. Ko ganyen bishiya kaga yayin motsi Allah ya ambata. Me suke faɗa? Dan ba da yaran mu ba ne. Allah ya ce waɗannan ne ba ma ji. Saboda haka Allah ya ce waɗannan ya sujudan suna jayuwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
والسماء رفعها ورأى الميزان.
Sai Allah ya ce was sama'a rafa'aha, da sama wace ya ɗaga ta, ga ta nan kai ta yawo, ba za ga inda ta tankuro aka tokare ta ba. Haka za ka rayu duniya ka bar saman nan, shimfiɗan nan da Allah iya a sama ya halitta ta. Sai ya ce bayan ya ɗaga sama wara almizan, sai kuma ainihin ya shimfiɗa adalci a ƙasa, shine shari'ar Islama. Wannan adalci na Ubangiji shine yake kiran mu a kai.
ألا تطغوا في الميزان.
Allah ya ce Allah ta ɗaga fil mizan, kar mu ƙetare dokokin nan na Allah. Abinda Qur'anin nan ya faɗa mu riƙe shi hannu biyu. Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna mana adalcin nan shine maganar da take cikin mu'amalar rayuwa. A kasuwancinka ne, maƙocinka ne, haƙƙin matarka, ɗanka ne, biyayyar iyaye ce, duk wani abu na mu'amalar rayuwa da kuma abin da idan ganci ayyuka na alkhairi wanda muke da gaɓaɓe kamar sallah, zakka, zumunci, aure, aikin hajji da ayyuka na alkhairi da sadakoki da nafulfuli. Allah ya ce gashi nan inda aka ce mu tsaya mu tsaya, wanda aka ce kar mu kiyayi hududillahi, mu ƙetare dokar Allah. Allah yake ba mu labari cewa Allah ta dago fil mizan wa aqim
وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
wa aqimul wasna. Allah yake ku daure ku tsaye da ma'auni da sikeli, wala tukusirul mizan, kar ku toye mudu. Eh, za a auna gero, dawa, masara, omo, shinkafa, Kar a tauye kwanan, ko a tankuro shi a doke shi, ko a ajiye shi a karkace, ko a sa hannu a ciki ya nutse. Duk wannan Allah yake miki yayi tauye mudu. Kuma wannan tauye mudu shine ke sa rayuwa take daɗi kaf ɗinta, a kwashe albarka, ruwan sama igagara. Tauye mudun nan ba sai ma'auni kawai ba, tela ne kai zaka iya tauye mudu, auna yadi kake zaka tauye mudu, auna kasa dankali ne, makani ne, rogo ne, duk akwai tauye mudu. Ko kuma ka auno ka haɗa tsoho da sabo, ko a samar magani i cutu sannan a fito a hauraya da wani, a yi ɓadda bami, jama'a su cutu. Duk wannan rayuwa ba dama ta zauna lafiya, sai ka iya samun abin a hana ka jin daɗi. Kuma sai Allah yake ja mana kunne kamar yadda yake cewa wailul lil mutaffifin. Saboda haka al'ada ce ta da a auno da babban kwano a saka ƙarami. To yanzu ma gashi nan kuma rayuwar tamu ta zama cewa wai sai an zalunci a rayuwar nan, kuma haka yake ba. Allah ya ce mu kiyayi wala tuqsul mizan, kar mu rushe rayuwar mu.
Wal arda waraha lil anam.
Wal arda ice da ƙasa, wara'aha wadda ishin fida ta lil anam dan dabbobi inji Allah, wato kalki halittu kenan. Da mu da sauran masu rayuka dan an shimfiɗa ƙasa dan mu ji daɗin rayuwa inji Allah. Ga ta nan Allah yake ba mu labari, ba a yi ta mai tauri ba wacce ba za mu ji daɗi wato a ce kai tsiro ya ki fitowa ba, ba a yi ta mai laushi ka taka ka nitse ba, ba a yi ta mai zafi tana ƙona ka ba, ba a yi ta mai sanyi ba. Ga ta nan ku yi gidaje, ku yi noma, ku haƙa ramuka, duk abin da kuke so akan ƙasar nan in kun yi zai. Saboda haka can suratul Mulk yake cewa huwa allazi ja'ala lakum al-arda bisaqan, ko huwa allazi ja'ala lakum al-arda dhalulan, ya ce famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Ya shimfiɗa ƙasa ya sauƙaƙe ta. Allah ta'ala yake jallil ana dan dabbobi masu rayuka su ji daɗin rayuwa.
Fiha fakihatun wa nakhlu zatul lakmam.
Fiha fakihatun, ga ƙasar nan ce iba mu abubuwan marmari wadda ba za ma mu iya ƙirga su ba, ga sunan launi kala kala, wani zaki, wani ɗaci, wani barci, wani ma in an ci sai a mutu, kuma duk ruwan sama da izubo shi ya shayar da su. Tusuka bi ma'in wahid, amma kalli launin su, tumatir daban, tattasai daban, attaruhu daban, dibino daban, attafa daban, duk abubuwan marmari su yalo su meye, kowanne ɗanɗanansa ba irin na wancan ba ne, kamarsa ba irin ta wancan ba ne. To ya ce abubuwan marmari ce wannan kan har da dibino zatul akmam, ma'abocin dodo, lokacin da yake fure da kutse kafin ya wannan ƴaƴan da muke ci, a nan Allah yake nuna mata kudura tasa da aikinsa, wanda ba kowa zai gane ba da ke muna da karanci dibinan, sai mutum yana da dibinan in ya je lokacin da ya shimma ƴaƴan za su tabbata, nan ne za mu ga aikin Allah. Dan Allah iya magana ne da masu hankali, yasa in zai magana ke cewa qalilan ma tazakkaru, qalilan ma tashkuruna. Saboda haka ya ce wa ma yazakkaru illa ulul albab. Saboda haka ayoyin nan na Allah a wata aya ke cewa wa ka ayim minayatin fis samawati wal ard yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Da yawa ga mutane na wuce ayoyin mu sai su kau da kai inji Allah, balle su dawo su juyo gare mu a bisa da'a Allah. Sai aka ce wa nakal zatul akma, ma'abucin dodo lokacin da yake fure an kada markilili inji Allah.
Wal habbu zul asfi war rayhan.
Wal habbu yake da ƙwaya, gero ne, dawa ce, masara ce, zul asaf yake ma'abuciyar ganye. Wannan duk aya ce ta Allah. Kaga ganyen dawa daban, ganyen masara daban, ganyen gero daban, ganyen miya daban, ganyen darbejiyan nan daban, goba ganyenta daban, lemon tsami kalarsa daban, ganyen gawo daban, ganyen dirbi daban, ganyen ganji daban, kowanne kalarsa daban. Wannan bai isa aya ba ga Ubangijinmu. Ice to wal habu da ƙwaya ma'abuciyar ganye kala kala, war raihan da abubuwa masu kanshi, kuma inda ka wani wurin furen kanshi ne kawai zai riƙa tashi. Dan dai mu nan kamar muna sahara ne ai. To kuma ai mun san turare ne ko mun san daga itace yake fitowa, sai a jere turare kala 10 amma kowanne kanshin sa daban. To wannan ya isa dan adam ya tuna wannan. Sai Allah ya ce duk shi shimfiɗawa dan adam wannan aiki ne na rahama.
Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban.
Da Allah ya faɗi wannan sai ya ce fa bi ayyi ala'i, da wacce ni'ima ce dan adam da aljantu kazziban yake karyata ubangijinsa. Akwai hadisi Hakim ya rawaito daga Jabir daga Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da suratul Rahman ta sako ga manzon Allah, ma'aiki karanta ta ga sahabbai, sai yake sahabbai kun ban mamaki na karanta suratul Rahman kun yi shiru, amma ga aljanu sun zo suna kyakkyawan jawabi ga Allah.
Lokacin da in ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, dan za mu ji an faɗe ta sau 31 a wannan sura, kuma kowace akwai dalilin kawo ta. Yace da ya faɗi wannan sai aljanu su ce manzo sallallahu alaihi wasallam la bi shay'in min ni'matika rabbina nukazzibu falakal hamd. Saboda haka mu ma ba ma ƙaryata ni'imar Allah ko ƙwaya ɗaya, ko ba mu kafirce ba. Ni'imomin nan nasa yake cewa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Allah ya ce to dan adam da aljan, labarin sama, labarin ƙasa, labarin halitta, abubuwan marmari, kyautar Qur'ani, sai yake fa bi ayyi ala, da wacce ni'ima ce tukazzibani, dan adam da aljan kake karyatawa?
خلق الإنسان من صلصال كالفخار.
Kalakal insan, Allah ya ce shi ne fa halicci mutum Adamu kenan zurriyarsa. Daga ina? Yake min salsalin kalfakar, daga yumbu mai fidda sauti. Haka Allah ya ce daga nan aka halicci annabi Adam.
وخلق الجن من مارج من نار.
Wa kalakal janna, kaga shi iblis baya cikin mala'iku. Akwai masu shi iya cikin mala'iku. Ai a suratul kahf ma Allah yake cewa kana minal jinni fa fasaka an amr rabbi afatattakizuna huwa dhurriyyatuhu awliya min duni. Saboda haka Allah ya ce wa kalakal janna, sai na halicci mutum iblis Abul janni kenan, daga bakin wuta mai ci bal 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 wanda babu hayaki. Yasa da Allah ya halicci annabi Adam ya ce ku gaida da Adam, fasajadu suke sujjada ga Adam, illa iblis lam yakun minas sajidin. Shaytan ne bai ga da Adamu ba. Allah ya ce ya iblis ma mana aka Allah tasjida iza martuka, shin me hane ka ba za ka yi sujjada ga Adam ba? Na yi umarta a yi sujjada. Sai ya ce Kalakato ne min nerin wa Kalakata hu min tin, kayi ni ne da wuta, kayi shi da ƙasa. Ba fa an gaya mace cewa wutar tafi ƙasa ba, a'a, hasada ce. Dama abu huɗu shine asalin kafirci wanda iblis ya aikata ya kafirta. Eh, kuma shaitan ya zama shadidul kufuri, mai tsanancin kafirci ga ubangijinsa. Farko dai yayi girman kai. Girman kai babbar masifa ce, Allah kiyashe mu. Allah na cewa a hadisul qudsi al-kibru ya urdai wal azamati izari. Saboda haka muke yi girman kai. Allah yake cewa la tamshi fil ardi maraha innaka lan takraqal arda wa lan tablugal jibala tula. Ku daina tafiya a doron ƙasa kuna alfahari, kuna tamaka, kuna nuna kun isa. Eh, dan adam ba komai ba ne kai, dan sauro ma hana ka bacci yake. Ciwon dan yatsa sai ga kana yawo cikin dare ya ka gagara. Ashe ya kamata ka sauƙaƙa. A manzon Allah yake bi sahabbai labari, ya ce al'ummar da aka yi wani mutum dan gata matashi ya kura a daka ita ho kan doron ƙasa iya ɗaga kiran hanci yana ganin ya isa, sai fushin Allah ya same shi. Allah ya ce Jibrilu a buɗe ƙasa mu kifar da shi. Iya tsakiyar tafiya aka buɗe ƙasa aka doka fuskar ya tajaljali ila yawmil qiyama, har yanzu iya gangara zuwa jahannama, inji manzon Allah. Girman kai masifa ne, abin da shaitan kenan ya aikata. Hadisin annabi ma na cewa la yadkhulul janna man kana fi qalbihi misqala zarratin min kibr. Jahannama ta kirari tace an kage ta dan jabbari masu girman kai. Saboda haka iblis abu da bi da i sai i hasada. Yasa jama'a muke yi hasada, ba aikin mutanen kirki ba ne. Dan shi mai hasada ma fada yake da ubangijinsa ba, fada yake da Allah, yana nuna Allah abin da i bai kamata ba, ga inda ya kamata ya ajiye. Saboda haka manzo Allah yake faɗa wani hadisi, yadda zaka bai wanzami kanka ya aske su nan kwal kan ya riƙa kyalli, haka hasada take aske addinin mai ita, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shedan abu na uku da yayi, ya bi annabi Adam aljanna yayi ƙarya, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihina, ya rantsi akan ƙarya. Yasa jama'a mu kiyaye ƙarya. Innal kaziba yahdi ila fujuri, innal fujura yahdi ila an-nar, la yazalu ar-rajul yakzibu yataharra kazib hatta yuktabu inda Allah kazzaba. La kiyashe mu da ƙarya. Eh, saboda haka abu na huɗu shedan ya kuma yin kwaɗayi. Saboda haka Allah ya ce to kun ga ta inda aka halicci annabi Adam, ta nan kuma ake halitta mu da yake cewa min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum. Shedan kuma sai aka halicce shi daga bakin wuta marar hayaki.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wacce ni'ima dan adam da aljan tukazzibani kuma kake karyata ni'imar Ubangijinka ne?
رب المشرقين ورب المغربين.
Rabbul mashariqaini, Allah shine ubangijin mahudan rana guda biyu, wa rabbul magharibaini, da mafaɗarta guda biyu, ma'ana lokacin zafi da lokacin sanyi. Za ga rana wani lokaci ta bullo ta gefen nan, wani lokaci sai ta kudu kudu, wani lokaci za ta faɗi zai ganta gefen arewa, wani lokaci sai ta faɗi nan kuma. Wani ƙaulin kuma masu fasara suka ce a'a, ai ta rana kullum ƙofar da za ta fito daban, wacce za ta faɗi daban, har adadin kwanakin shekara kwana 360 kenan. Saboda haka Allah ke ba mu labari lokacin sanyi da zafi. Allah yake cewa rabbul mashariqi wal magharibi la ilaha illa hu fattakizhu wakila. Allah mun gode ma.
Me kace Madibo?
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wacce ni'ima bayan wannan dan adam da aljan tukazziba ne kuma kake kafircewa ni'imar ubangijinka?
مرج البحرين يلتقيان.
Marajal baharaini, ma'ana arsala, Allah shi ne ya aiko kogi guda ɗaya amma rami ɗaya. In kana yawo cikin duniya ya ga irin wannan kogin gashi nan iya hautsinawa amma guda biyu ne. Wani kaulin kuma aka ce ruwan sama da na ƙasa gashi dai an haɗe su amma ba su haɗuwar kuma. Ko yanzu ma muna ganin sai ka haƙa rijiya a can ka samu ruwa mai daɗi, can kuma ana haƙawa kusa da ita sai a tadda mai zartsi. Kaga kuma a ƙasan kogin ɗaya ne amma ba dama su haɗu. Allah ya ce to shine ya aiko ruwa guda ɗaya amma a rami ɗaya yake amma kuma ruwan kala biyu. A wata sura yake cewa wa huwa allazi marajal bahraini haza azbun furatun wa haza minhu ujad. Wannan na daɗi, wannan na gishiri, wannan aikin Allah ne.
بينهما برزخ لا يبغيان.
A tsakaninsu sai ya sa shamaki ɗaya ba zai shigo ɗaya ya ƙetare ɗaya ba, da za ka ebe shi ka watsa wallahi dawowa zai yi. Wannan duk mun ga wannan da idanunmu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wacce ni'ima bayan wannan tukazziban dan adam da aljin yake kare ta ubangijinsa?
يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان.
Daga ruwan ne yake ba ku lu'ulu'i da murjan. Sai dai kuma Allah yake ba mu labari daga wannan kogi yake ba ku lu'ulu'i da murjan. Shi lu'ulu'i fari ne kal, murjani kuma ja ne, duk ma'adanai ne na ƙasa, duwatsu ne. Taskar Allah yasa ga in an yi ƙasa ma sai a ce ga shugaban ma'adanai ko? Wata babbar kyauta ce ta Ubangiji. Hatta ƙasar nan ta ma akwai fitili a ƙar, ba inda Allah bai aje wannan kyauta ta sa ba, da duwar watsu da na ice to daga ruwa yake ba ku lu'ulu'i da murja.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wacce ni'ima dan adam da aljan tukazziban kuma yake karyata ubangijinsa bayan wannan dalilai na kudura?
والجوار المنشآت في البحر كالأعلام.
Wala hul jawar, daga wancan kogi fa da kuke hango shi, maliya ce, teku ce, dam ɗin tiga ne, ruwa ne na ina ne, Allah yake a gare shi dai akwai ainihin komin ruwa. Wanda lokacin da wannan aya ta sako sahabbai sun mamakin wannan, da Allah ya ba da wannan labari to sai annabi ya ce abin na tafa yau gashi mu mun zo zamanin. A je bakin ruwan nan irin cadi din na ga karaman kwale-kwale, an zuba buhun wulawa 100, buhun shinkafa 100, mutum sama da 300 ga mashina an zuzzuba, sai sheka da gudu kamar yadda mota ke gudu akan kwalta. Wannan bai sayar ubangiji ba ruwa fa. Balle ka je bakin wajen Legas kuma ka gai wallahi ya kai girman unguwan nan jirgi ɗaya tak. An ebo siminti tan kaza, an ebo yadi tan kaza, an ebo motoci, karafuna, jiragai, mutane sun hau wani gefen kuma gaba ɗaya benaye akai. Beni hawa hawa hawa, ga filin ƙwallo, ga can ga nan komai. Amma abun mamaki sai ai wata uku ana zuba kaya bai cika ba. An gama cika shi ana motsa shi wallahi sai ka ɗauka ba kaya a cikinsa. Amma da zaka kunce agogon nan naka mai sarƙan nan ka jefa sai ya tadda shi ko zai shekara iya tafiya. Take za ga ya kar. Wanda bai sa aya ba. Allah ya ce wala hurjawa, ga ruwa ne na baku jirgi in ka kalle shi ita ho, shi yasa wata aya ya ce kal ala, ya ce kai ka ce wani katon dutse ne. A can bakara yake cewa inna fi khalqis samawati wal ard wa qatilafil layli wan nahar. Sai ya ce wato daga cikin ayata akwai halitta sama da ƙasa da sabanin dare da rana. Sai ya ce wal fulkin lati tajri fil bahri bima yanfa'un nas, da kuma jirgi wanda yake tafiya saman ruwa da abin da zai amfani mutane. Allah ya ce to daga ruwa ya kaga mana wannan, in ka kalle shi kai ce wani katon dutse, in ji Allah.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wacce ni'ima bayan wannan dan adam da aljantu kazzibani kuma zai karyata Allah?
كل من عليها فان.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Kaji Allah ya ce to duk da kiran da ake mana duniyan nan kar ta ruɗe mu, ga ta nan dai kullun ado take. Allah ya ce to fa za a wayi gari kullu man alaiha fan, duk abin da ke duniya zai kare. Kullum ana ta binne jama'a, to gidajen ma da ƙasar da kowa sai an nemi kowa an rasa. Kana nan za ka ga wata ran kai za a ɗauko a makara an wuce ka tafi kenan. To dole ya kamata ɗan adam ya tuna wannan ya saurara wa kansa.
Yace kulli shay'in halikun illa wajha. Duniyan nan da Allah ke mana wa'azi akan ta jama'a, dan ka ta ruɗa mu, mulkin ne, siyasa ce, soja ne, malinta ce, kuɗi ne, talauci ne, kar ka matsawa kanka. Allah ya ce inna ma masalul hayatid duniya. In ka duba suratu Yunusa, misalin wannan duniya sai Allah ya ce kama in anzalnahu minas sama'i, kamar ruwa ne aka zubo da shi daga sama, damuna kenan, fakata da bihi nabatul ardi mimma yakulun nas wal an'am, sai duk ƙasa ta cuɗanya da ruwa kuma sai tsiro ya fito wanda za ku ci ku da dabbobinku. Sai kuma tsiro yana ɗan ƙarami ya zama reno ya hau sama, sai Allah ce hatta idza akazat al-ardu zukrufaha wa zayyanat, har lokacin da kore zai kore, damuna ta haɗu. Allah ya ce sai kowa ya yanke kamar yadda damuna an ta kyau, kai bana alhamdulillahi, ai abinci zai yi arha, kai an samu damuna, ka je gona kamar kai kai wa kanka. To duniyar nan yanzu kullun yayyafi ake tana gaba. Yanzu da kana ganin motoci irin haka, mashinan nan fa, gine-ginen nan, da ko keke babu a duniya. Aka yi keke, aka yi mashin, aka yi mota, motar hawan hawa har yanzu karuwa ake. Aka zo jirgin ruwan, aka zo jirgin sama, aka zo benaye da na'ura. Yau motar ga ta nan kala kala, a kowace in ka danna ham sai ta ce salamu alaikum, a kowace in ka zo hawa sai ta ma kabbara, in ka zo gangara ta subhanallahi. To duk wannan Allah yake ba mai ce to haka duniya take, kamar damuna ce. Hatta iza akazat al-ardu zukraha wa zayyana, Allah ya ce wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha. Sai duk mutumin duniya ya sakankance ainihin kuma ya zo gidan dawama, gine-ginen yi ake, burin yi ake, an buɗe can ba a haƙura da nan ba. Allah ya ce to wa zanna ahluha annahum qadirun atiha amruna layla aw nahara, sai kuma lamarin mai zo da daddare ko da rana, ba su sani ba. Shine alkiyama kenan. Allah ya ce faj'alna hasidan ka allam tagana bil ams, sai kaga duniya mun bar ta abushe kamar ba ita bace jiya. Kazalika nufassilul ayat liqaumin yatafakkaru. Sai ya ce wallahu yad'u ila daris sala wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Sai Allah yake faɗa a suratul Kahf, ya ce inna ja'alna ma alal ardi zinatan laha. Duk duniya abin da ke ganin ta mun sanya shi ne ado. Yanzu mu taron nan namu ado ne, matan ku ado ne, ƴaƴan ku ado ne, gine-ginen nan ado, motar ado. Amma Allah yake to fa duk linabluhum ayyuhum ahsanu amala, mun yi wannan don mu jarraba ku. An kaga mutum ya shigo kyakkyawar riga kana haɗiyar yawo, an jarrabe shi ne da rigar, kai ma an jarrabe ka. In kaga katuwar mota ta wuce, mai motar an jarrabe shi, kai an jarrabe ka. In kaga an kera gida kana mamaki ya akai akai wannan, mai gidan cikin jarraba yake, kai ma jarrabar ka aka yi da ba a baka ba. Saboda haka sai Allah ya ce wa inna la ja'iluna ma alaiha sa'idan juruza, za mu zo mu sa ƙasa kuma gaba ɗaya ta ke kashe kamar ba a yi ta ba. Saboda haka a wannan sai Allah ya kira mai kita kullu man alaiha fa, duk abin da ke duniya zai zo kamar ba a yi ba, shiru.
ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Wa yabqa wajhu rabbika, abin da zai kaɗe saura zatin Ubangijinka ma'abucin girma da girmamawa.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce fa bi ayyi ala'i, da wacce ni'ima ce bayan wannan dan adam da alyin tukazziba ne yake karyata ubangijinsa?
يسأله من في السماوات والأرض.
Allah ya ce to ku duba sama da ƙasa, wa muke tambaya? Mai neman lafiya, ɗaukaka, kuɗi, son lafiya, yaro masifa, aihuwa, gida, aure, zai yi tafiya, duk wannan lamari Allah ya ce gare ni kuka zuba ido sama da ƙasa. Yas'aluhu man fis samawati wa man fil ard, kowa a lamarinsa ga Allah yake tambaya. Ko mutum ya yi zage-zagensa da ya shiru, in ta ɓaci dole ka gan shi kuma ya zo ya nutsu kuma. Eh, sai ka tsince shi kuma ya dawo. A yake haba wa iza masa kuma durru fa ilaihi taj'aruna amman yujibul mardarra iza da ahwa yakashifa su'a. Wannan aikin Allah ne yasa suke cewa da ilkalka ko kasad babu wala ka tuwashi don ji mai ashariya rabu da halittutun karu ƙofar Allah, saboda kasa dole shi aka zuba ido, shi muke tambaya kuma kowa ba shi yake. Sai ya ce kulla
كل يوم هو في شأن.
Kulle yawmin huwa fi sha'an, ko yaushe yake iya cikin sha'aninsa. Yanda yau wani ya tattara kayansa ibar duniya, to yau wani ya shigo. Haka Allah ke yake. Yau wani ya kwanta jinya, yau wani an bashi lafiya. Yanzu nan wani ya samu bakin ciki, ga wani can farin ciki ya same shi. Yau wani aka raba auren, wani kuma ga can cikin farin ciki an ɗauro aure. Lamarin Allah kenan. Ice kulla yau mai hufi shana, shi kaɗai ne, ba wani mai wadatar da zai zo ya zauna ƙofar gida ya ce duk garin nan kowa ya zo ya karɓa, ba zai yi ba sai Allah. Shine kullun dare da rana a sha taskarsa ba ta karewa.
Saboda haka ya ce lamarinsa iyana an gama sai zartarwa.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Bayan wannan alama da wacce ni'ima dan adam da aljan kuma tukazzibani yake karyata ubangijinsa?
سنفرغ لكم أيها الثقلان.
Allah ya ce to fa dan adam da aljan muna saurare muna daku, akwai sanda za mu aje rana musamman taku wacce za a yi hisabi akan ku inji Allah. Kowa ina kenan sai mu bi a hankali.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wacce ni'ima dan adam da aljan tukazzibani yake karyata ubangijinsa ko?
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان.
Allahu akbar.
To wannan farfajiyar kiyama kenan. Kai aiki na gaban mu. Ya ma'ashir lijinni wal ins, Allah zai ce ya mutun ya aljan, ku ne an ce a yi kunki a bari ba ku bari ba, yau ga kiyama ta tsaya. In kun samu damar gudu filin sama ko ƙasa, Allah ya ce a gudu. In istada'atum an tanfuzu min aqtaris samawati wal ardi fanfuzu. Allah ya ce la tanfuzuna illa bi sultan. Ba mu da gurin gudu ba gun tsira sai da hujja da dalili. Ƙarfi ne na ƙudura ko baya hannun kowa. Saboda haka Allah yake ba mu labari ran kiyama za a nuna ɗan adam gajiyarsa. Wasu malaman kuma suna fassara ta a zamanance su ce wai zuwa rana da ake zuwa duniyar wata da aje taurarin na'ura da ebo sauti. Wannan aya ta faɗa tun kan abin ifari zai faru. Amma cikakkiyar magana Allah na magana ne ran alkiyama zai ga ɗan adam da aljan inda gungudu a gudu, la tanfuzuna illa bi sultan. Ba damar gudu in ji Allah sai da dalili, wanda illa man atallaha bi qalbin salimin shine zai tsaya ya ga kyakkyawan alkhairi, wanda kuma i ba daidai ba ga wuta na jira.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wacce ni'ima dan adam da aljan tukazziban yake karyata ubangijinsa?
يرسل عليكما شواظ من نار.
Ran kiyama za a aiko shi wazon wani harshe min nari na wuta. Wasu kuma suka ce an ce za a gudun ma to ga jahannama nan ta gayyazan wazafira, sai a aiko da harshenta. Za a aiko da harshe mai neri na wuta kenan.
ونحاس فلا تنتصران.
Da wata irin nakakkiyar dalma wadda saboda dahuwa ta zama ruwa, ko ku dukkanin minna hayakin wuta, falatan tasran, ba ku da ikon taimakawa juna.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wacce ni'ima dan adam da aljan tukazziba ne kuma zai karyata ya kafircewa ni'imar Allah?
فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان.
To jama'a kun ji ran alkiyama Allah yake fa idan shaqqatis sama'u, wani gun sai ya ce idan sama'u shaqqat, wani gun ya ce idan sama'un fadarat, wani gun ya ce wa yawma tashaqqaqu sama'u bil gama.
Allah ya ce fa idan shaqqatis sama'u, ran da za mu yi wa sama tsawa duk ƙarfin nan nata ta tsatsage, fa kana wardata sai ta jajir. Tun kana yaro yanzu kaka kallon sama za a ganta bulu abin sha'awa, amma kai a ce gobe gari ya waye kowa ita ya ga sama ta ɗau ja, to an fasa fita kuma neman abinci ko sai a juya. Ɗan adam kenan, shi ya ga wahala zai tuna ubangijinsa. Yasa Allah ya ce jahilai ba sa gane ne, da damuna ta yi sun shuka na kirwa, sai kuma ga an juya gun Allah. Amma da sai kowa ita abin da ya ga dama. Saboda haka Allah ya ce fa idan shaqqati sama, ran da za a yi wa sama tsawa ta tsatsage, fa kana wardatan kaddaha, sai gante da kasan fata da aka je mai ta inji Allah.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce fa bi ayyi ala'i, da wacce ni'ima ce bayan wannan dan adam da alyantu kazziba ne yake karyata ubangijinsa?
يسأله من في السماوات والأرض.
Allah ya ce to ku duba sama da ƙasa, wa muke tambaya? Mai neman lafiya, ɗaukaka, kuɗi, son lafiya, yara masifa, aihuwa, gida, aure, zai yi tafiya, duk wannan lamari Allah ya ce gare ni kuka zuba ido sama da ƙasa. Yas'aluhu man fis samawati wa man fil ard, kowa a lamarinsa ga Allah yake tambaya. Ko mutum ya yi zage-zagensa da ya shiru, in ta ɓaci dole ka gan shi kuma ya zo ya nutsu kuma.
Eh, sai ka tsince shi kuma ya dawo. A yake haba wa iza masa kuma durru fa ilaihi tuj'aruna amman yujibul mardarra iza da ahwa yakashifa su'a. Wannan aikin Allah ne yasa suke cewa da ilkalka ko kasad babu wala ka tuwashi in ji mai ashariya, rabu da halittutun karu ƙofar Allah, saboda kasa dole shi aka zuba wa ido, shi muke tambaya kuma kowa ba shi yake. Sai ya ce kulla
كل يوم هو في شأن.
Kulle yau mai fi sha'an, ko yaushe yake iya cikin sha'anansa. Yanda yau wani ya tattara kayansa ibar duniya, to yau wani ya shigo. Haka Allah ke yake. Yau wani ya kwanta jinya, yau wani an bashi lafiyar. Yanzu nan wani ya samu bakin ciki, ga wani can farin ciki ya same shi. Yau wani aka raba auren, wani kuma ga can cikin farin ciki an ɗauro aure. Lamarin Allah kenan. Ice kulla yau mai hufi shana, shi kaɗai ne, ba wani mai wadatar da zai zo ya zauna ƙofar gida ya ce duk garin nan kowa ya zo ya karɓa, ba zai yi ba sai Allah. Shine kullun dare da rana a ci a sha, taskarsa ba ta karewa. Saboda haka ya ce lamarinsa iyana an gama sai zartarwa.
فبأي